Ce magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Masu kallon mu a Salinga Pi Network, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri. A yau muna da ainihin tattaunawa da za mu ɗora dangane da batu da muka fara da Abubakar Rikicin Kuɗi akan maganan consensus a 2026 da aka yi a Miami. Wannan taro da aka yi ya ƙara bayyana ma duniya cewa babu shakka duniya an shiga wani babi, an shiga wani sabon babi wanda yake abubuwa da dama sun canza kuma suna ci gaba da ainihin canzawa. Duk da a cikin shirin da muka tattauna da Abubakar Rikicin Kuɗi, kowa ya riga ya sani shi economist ne, ya ta'allaka ne akan tattalin arzikin duniya da yadda kuɗaɗe suke gudana da ainihin makamantansu. To a yau mun sake lalubo lecturer ɗina, wato Malam Muhammad Abubakar Idris, wanda yake shi daidai gwargwado masani ne akan abin da ya shafi blockchain, kuma za mu tattauna da shi har wa yau akan maganan consensus 2026. My lecturer, ba zan baka hannu ba, sai dai ce don mu an ba ma ba malaman mu hannu gaskiya. To barka da shigowa.
Barka da ya ƙoƙari.
Ka shigo lafiya?
Alhamdulillah.
To madalla. Kasa ɗabi'a irin ta arewacin Najeriya, malamin ka babanka ne.
Gaskiya ne.
Yau wasu ma suka ce in ka ga babanka da malamin ka da kaya, sheƙa gurin malamin ka ka ɗauka.
Tabbas haka.
So har yanzu wannan karatun yana nan a zukatan mu.
Masha
Shi yasa ba zan iya baka hannu mu gaisa ba, kai malami na ne saboda ina karuwa da kai.
Masha Allah.
Mun zanta da Abubakar Rikicin Kuɗi dangane da abin da ya shafi wannan taro da aka yi. I believe mafi yawancin ku kun halarci taron, kuna Najeriya amma kuna cikin ɗakin taron.
Gaskiya ne.
Kun ji abubuwa da aka zanzanta, aka zanta akai da ainihin makamantansu. Na fi ba da hankali ne akan shi Nicolas Kokkalis dangane da bayanan da ya yi da kuma matarsa, menene sunanta?
Sifan Chengdiao Fan.
Yawwa, Chengdiao, kasan sunan China sai kada in je.
China, Chengdiao Fan ba.
So na fi ba da hankali akan bayanansu, duk da sauran wanda suka yi bayanai yana da muhimmanci. To amma su tunda su ne founders na Pi Network, to kuma kaga program ɗin muna yin shi ne basically akan Pi Network. To shi yasa na fi ba da hankali akan bayanansu saboda akan shi muke magana.
Gaskiya ne.
Idan ka duba, Nicholas ya yi magana dangane da abin da ya shafi yadda za a bambance ɗan adam da kuma AI.
Da bot ba.
Saboda yana da wuyan gaske.
Gaskiya ne.
Saboda Allah shi ya ɗan adam kuma ya ba ɗan adam ilimin da kuma ya ƙirƙiri wancan.
Dama.
Kuma duka daga ɗan wani gutsire ne a cikin ilimin Allah ɗan yawwa da sauransu. So now ya yi bayanai sosai mai gamsarwa wanda yake ya fa'idantar da mutane, duk wanda suka shiga ɗakin taron nan, in dai ba mutum abin nan ba ne, kamar yadda muke kwatantawa ne da Malam Jafar. Allah ji ƙanshi da rahama, aka ce idan Malam Jafar yana maka bayani duk daƙiƙancinka sai dai da gangan ne ka ƙi. To irin bayanan da Nicholas ya yi a ɗakin taro, gaskiya duk daƙiƙancin mutum ya kamata ya fahimci an fi shiga wani sabon babi a duniya da makamantansu. To shi ne nake so in tambaye ka, wani tasiri ne wannan jawabi na shi Nicholas zai iya yi a don menene martaban Pi Network a idon duniya?
Eh, zai taka rawa sosai gaskiya. Na ɗaya, wannan taron da aka, wannan consensus da aka yi na 2026 da aka yi a Miami, wanda sponsored by Pi Network, yana nuna mutane cewa yanzu Pi Network ba wai iya mining ba ne a waya, ya riga ya wuce nan.
Ya wuce.
Eh. Yanzu ana magana ne Pi Network ya ɗauki wata hanya ta zama hanyar tattalin arziki na duniya, amma based on digital currency. Shine abin da abin ya fito fili. Shine yake ɗauke da community over 60 million.
Miliyan 60.
Yawa, miliyan 60.
Masu mining.
Masu mining. Wanda suke yana da matuƙar wahala a ce ka samu wani community abin da ya danganci irin haka ya haɗa wannan community a jimlace, a dunkule ga su.
Wanda an yi KYC adadin mutane miliyan 10 sha kaza haka, gashi nan ana da ci gaba daidai. Ya dai tara community wanda yana wahalar gaske a samu irin wannan community. To, matakin farko kenan. To, yanzu meye abin da shi Nicholas yake gaya wa duniya, kuma me ya kamata mutane su fahimta a kai? To, na ɗaya, shi artificial intelligence yanzu eran shi ne, ma'ana ana zamani na artificial intelligence da kuma blockchain. To, kowanne yana da gudunmawar da yake bayarwa. To, Nicholas tun da ya fahimci cewa to ai artificial intelligence din ya riga ya zama wa duniya shi ma wani abu da ya zama dole, gashi ya ma riga ya ma zama komai ma, gashi nan yana ciki. To, amma me sai ya kasance ana ƙirƙirar fake fake abubuwa, bot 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 bot, a matsayin suna yin abu a matsayin as a human. To, shi Nicholas sai ya ga to a shi blockchain, shi artificial intelligence yana iya ƙirƙirar ƙarya kuma ta zo ta yi tasiri, ta yawo. Shi kuma blockchain yana abu yana tabbatar da gaskiya ne. To, yaya za a kenan an haɗu sarakuna biyu sun haɗu a zamani ɗaya?
Kuma wanda ba zai yiwu ba ne.
Yauwa, wanda ba zai yi ba ne.
Dole a samu guda ɗaya.
Yadda yake, to shi Allah ya bashi, yana da matuƙar fasaha abin da ya danganci harkar technology, ɓangaren kwamfuta da shi kanshi artificial intelligence ɗin da kuma ɓangaren blockchain. Dama shi guru ne a nan, shi ne ma baban blockchain gaskiya. Sai ya ga to bari a ɗauko su a yi merging nasu, a haɗe su a guri ɗaya. Blockchain plus artificial intelligence, yawwa, zai zamana idan kai ka bi ta artificial intelligence, ka tsallake proof as a human kenan. Kamar yadda mutane suke gani, akwai site da zaka shiga wani lokacin za a ce sai ka bada proving you are human, sai kai verify. To, in kai verify zai bada dama. To, wannan ma a'a, bai isa ba, duka bot din ma zai iya yi. To, zuwan Pi sai suka kawo wani tsari: idan ka tantance artificial intelligence, kai mai ƙarya, ka ci banza, to sai kuma sai aka haɗa ka da kuma mutum wanda shine zai ƙara tantance ka. To, sai kasance sai aka yi plusing kenan.
Ya gani, yes.
Ka tsallake artificial intelligence kuma ka biyo ta yau ta shi kuma sai ya tantance ka, kamar yadda suka bi tsarin KYC kenan.
blockchain,
To, abin da ake so mutane su ƙara fahimta anan shine shi blockchain, har gobe mutane su gane, wuri ne wanda yake tsayayye, ba ƙarya a cikin shi. Shi kuma artificial intelligence shi ma gashi ya riga ya shigo, amma kuma ana ƙirƙirar abubuwa da dama wanda na ƙarya ne, a matsayin mutane ne suke yin abu, amma kuma wannan artificial intelligence ɗin ne yake yi, wanda hakan yana ba da matsaloli da dama. To, kuma ya za a yi a iya tantancewa? Eh, tantancewa shine shi mutum ɗan adam zai ba da wata gudunmawa a nan gaba, ba ma yanzu fa yake ma magana ba.
Ya hararo.
Ya hararo nan gaba ne, tunda artificial intelligence yanzu ya riga ya mamaye komai komai, yanzu shi ake sawa yayi. Yanzu ko trading ma za a gani ai shi ake kira.
Shi ake
Yawa abu. To, nan gaba dan adam ya kamata a ce ya zo ya tasiri akan wannan, kuma dole sai an dawo kan haka. Sai ce to a haɗe su mana a guri ɗaya. Shi dan adam yana buƙatar artificial intelligence, shi kuma artificial intelligence yana buƙatar dan adam, eh, tunda shi dan adam ai shi yake kire shi. To, kuma dole za a zo erar da kuma kamfanonuwa da sauransu, ita kanta internet ɗin tana buƙatar ainihin ɗan adam shi da kanshi domin samun wani dama da zai iya sarrafa wani abu da ake buƙata, shi ɗan adam ake buƙata, saboda artificial intelligence zai zama yayi yawan da za a fara jin tsoron gudanar da abubuwa, saboda dole sai an tantance.
Tunda yanzu ka lura akwai fina-finai da dama da American suka yi dangane da wannan lecture ɗin nan da aka yi, wanda ke an ma yi su ma tun kafin lecture ɗin. Lokacin da aka fara lecture ɗin, sai ina hararo wasu films da nake kallo, nace kai, akwai matsala fa nan gaba. Saboda baka iya, wani lokaci zaka iya zuwa ma gidanka, ba za ka iya gane wannan mata ta bace ko ba abun nan bane. To, kusan shekara 20 da suka wuce an yi fim makamancin haka, ko 15 da sauransu, don suna so su kawar da mutane, su kawo wa'insu abun nan.
Wannan haka ne. Ƙwarai da gaske. Kawo wani fasaha daban da zai dinga
Kayi maganan kamfanoni. Bari mu masu kallon, bari a amshi wannan sako kafin mu dawo, sai mu ji maganan kamfanoni da yayi. A dakace mu.
The AI era presents a profound challenge, proving our humanity online without sacrificing privacy.